Da huɗuba, da yadda ake yin huɗuba, da yadda ake buƙatar limami ya gajarta huɗubansa ya yi dogon karatu. Insha Allah za mu tashi babi na gaba. Malam ya ce wujubul insati wal hurmatul kalami asna al khutba, wajibcin yin shiru da sauraron liman a lokacin da yake huɗuba. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ya ce, idza qulta li sahibika yawmal juma'ati ansit, in ka ce ma abokinka ya shiru ranar juma'a, wal Imamu ya khudubu, alhali a lokacin liman yana huɗu ba, maza Allah ce faqal lagauta, kayi lagau, ka faɗi maganan da bai dace ba. A wani hadisan manzo Allah ya ce wa mallaga fala juma'a la, wanda ya lagau bai da juma'a. Wannan wajibci ne a lokacin da limai ke huɗu ba, ba buƙatar ka yi magana ma abokinka. In ka gama yana magana ka ce masa ya yi shiru, kai ma ka yi lagau. A wasu hadisan kuma in ka yi lagau baka da juma'a, bi ma'ana baka samu ladan juma'a ba, amma ka samu rakawoyin juma'a. Ba da a ce dan ka yi magana ma wani yana huɗu ba ka ce masa ya shiru a lokacin da limai ke huɗu ba, juma'a kai bai ba, za ka sake azahar. A'a, ladan juma'a ne baka samu ba, baka da ladan juma'a, baka samu falalan cewa daga wannan juma'a zuwa wani juma'a an gafarta maka ba da ƙarin kwana 3, baka samu wannan falalan ba. To ashe lallai da haka ne ko yana da kyau a ranar juma'a mai iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye ladabi na zuwa juma'a, wanda a nan gaba a karatu da zai zo gaba insha Allah za mu ga ladduban da ake buƙata mai juma'a ya kiyaye a lokacin da zai juma'a. Na'am, Mala ya ce bi ma za tu durkul juma'a, yaye ne a matsayinka na wanda ka zo juma'a da ka riski juma'a? Domin akwai da zai zo juma'a shi tahiya na ƙarshe ya samu, bi ma'ana ya samu tahiya ne kawai. Wani ya samu raka'an ƙarshe ne, bi ma'ana ya zo ya samu liman yana rukuyi, shi ma ya riski juma'a ko bai riska ba? Malacin salatul juma'a ce rakatani, sallan juma'a raka'a biyu ne fil jama'a, sannan ana yi ne tare da jama'a, ba kai kaɗai ba. Ba kamar yadda aka samu a lokacin lockdown na COVID-19, wasu aka samu sun yi sallan juma'a su biyu, wasu ma ba a masallaci ba sun yi sallan juma'a. A sallan juma'a na yin ta ne tare da jama'a, sannan kuma a alƙarya, a gurin da mutane suke rayuwa, sannan kuma akwai huɗuba, sannan kuma ana yin raka'a biyu, kuma dukkan raka'o'in ana bayyana karatunsu a bayyane. Malaci faman takhallafa anil jama'a mimman la tajibu alaihi aljuma'a, wanda bai je juma'a ba, bai sallan juma'a tare da jama'a ba, kuma yana daga cikin wanda juma'a bai waje ba a kansu ba. Akwai wanda juma'a bai waje ba a kansu ba, kamar mace, kamar yaron da bai balaga ba, kamar bawa. Juma'a bai waje ba kan wayannan ba. Malaci auka na ma'azuran, ko kuma yana da uzuri karɓaɓɓe na shari'a, bayi da lafiya, ba zai iya zuwa juma'a ba. Malaci sallar zuhur arba'a raka'at, dai sallar azhar ne raka'a huɗu. Wa man adraka raka'atan ma al-imam, Wanda ya riski raka'a ɗaya tare da liman, faqad adrakal juma'a, ya riski sallan juma'a. Inda za ka riski raka'a ɗaya tare da liman, ka riski juma'a. Liman yana yin sallama, da ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, kai ma sai ka yi sallama, ka riski juma'a. Amma sai dai wasu falalolin juma'a baka samu ba, kamar wanda ya zo da wuri ga matsayinsa a farkon lokaci, wanda ya zo a na biyu, wanda ya zo a na uku, wanda ya zo a na huɗu. Juma'a dama yana da lokuta ne guda huɗu, bi ma'ana ba lokacin da ake sallah an kasa su kashi huɗu ba, a'a, yana da wani sa'an da ake samun falala har kashi huɗu. Na farko, mutum ya zo a lokaci na farko, manzo Allah ya ce kaman ladansa kamar wanda ya yanka raƙumi ya yi sadaka da shi. Na biyu, kamar wanda ya yanka saniya. Na uku, kamar wanda ya yanka rago. Na huɗu, kamar wanda ya yanka kaza. Na biyar, kamar wanda ya sadaka da ƙoyi. Sannan idan liman ya zo ya hau kan mimbari, bi ma'ana ya zauna kan mimbari, su mala'ikun da suke ƙofar masallatiyan juma'a da takarda a hannunsu suna rubuta waye ya zo na farko, waye ya zo na kaza, su ma da zo su saurari huɗu ba. A lokaci in ka zo bayan wannan lokacin, baka daga cikin wanda aka rubuta sunayensu. Kaga wannan garaɓasa ya wuce ka. Don haka mu kiyaye wajen zuwa juma'a da wuri. Shi mutum musulmi ba, a matsayinsa na musulmi, bayan kalmar shahada ba abin da ya fi masa sallah. Haka mai iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye lokuta na sallah. Ba wai ana ce ranar juma'a kar ka je sana'a ba ne, amma in lokacin juma'a yayi, to yanzu kin tsaka je juma'a, kar wa'innan falolin su wuce ka. Ba ana ce idan wa'innan falolin suka wuce ka cewa ka yi asarar juma'a ba ne, a'a, lada ne da matsayin da ake samu idan an zo a wa'innan lokuta na wannan falalin ya wuce ka. Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Abdurrahman bin Sakrin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi Muhammadu tsaya mici Allah tabbata a gare shi ya ce, man adraka rak'ata min salatil juma'ati faqad adraka sala. Duk wanda ya riski raka'a ɗaya na sallan juma'a, ya riski sallan juma'a. Sai as-salatu qabla al-jum'ati wa ba'daha. Shin ana yin sallah na nafila kafin juma'a da bayan an yi juma'a? An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karbo hadisi daga gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, shi kuma ya je daga gurin manzon Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ya ce, malik tasala yawmal juma'a, wanda ya wanka ranar juma'a, summa atal juma'ata, sannan ya zo sallan juma'a, fa salla ma qudira la, yayi sallan nafilan abin da Allah ya kaddara masa ya sallata, summa ansata, sannan ya yi shuru a lokacin da liman yake huɗuba, hatta ya furuga min hudubatihi, har sai da liman ya gama hudubansa, summa yusalli ma'ahu, sannan ya salla tare da liman, gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukra, za a gafata masa daga wannan juma'an har zuwa wata juma'a ta daban, wa fadda salasati ayyam, da kuma falalan ƙarin kwana 3. Ya samu an gabata masa na kwana 10. Ina ba da mun fahimta. Ya samu an gabata masa na kwana 10. Wannan yana daga cikin me falalan fa zuwa juma'a da wuri. Na'am. Malaji faman ja'a qabla al-juma'a, wanda ya zo kafin a yi sallar juma'a, fal yusalli ma sha'a min ghairi hasrin, ya sallar nafila abin da ya ga dama ba ta da an takaita mishi ba, hatta ya kharuju imamuhu, har lokacin da liman zai fita daga gidansa in ya shigo masallacin juma'a. Amma ma yu'rafu al-yawm, Bi sunnatul juma'atul qabliya fa mimma la asla la. Amma abin da a yau aka samu wanda mutane suka kago ko suke aikata shine in liman ya zo ya zauna akan mimbari aka kira sallah, wasu suna tashi su sake yin sallar nafila, wannan bai da asali. Ina fatan mun fahimta. A lokacin da liman bai zo masallaci ba, ka zo masallacin juma'a, to a wannan lokacin ana buƙatar ka yi sallar juma'a abin da ya sawwaka a gurinka, ba ta da an takaita maka ba. Sannan idan ka zo masallacin ma liman yana huɗu ba, a lokacin ma ana buƙatar ka yi sallar nafila raka'a biyu. Amma abin da ake nufi shine kana cikin masallacin ka yi sallar nafila kana zaune, liman ya zo masallaci an kira sallah, ka tashi ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka ce wannan sallar nafila din ana yi kafin liman ya fara huɗu ba, shine bai da asali. Ina ba mun fahimta. Na'am. Malai ce fa inna min al ma'lum, abin da yake sananne, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana iza faragal Bilal min azan akaza fi ba. Abin da sananne shine idan Bilal ya gama kiran sallah, manzon Allah yakan fara huɗu ba. Walam yaqum ahadun yarka'u raka'ataini albatta, ba taɓa samu an rawaito sahabinsa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Bilal ya gama kiran sallah kafin manzon Allah ya fara huɗu ba ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, ba taɓa samun wannan ba. Malai ce walam yakun illa adhanu wahidun, sannan kiran sallah ɗaya ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar bayanan da muka yi a satutukan da suka gabata. A zamanin manzon Allah kiran sallah guda ɗaya ake ranar juma'a, shine idan manzon Allah ya zo ya zauna kan mimbari. Haka sai da Abubakar shi ma ya gaba kalifancinsa, haka sai na Umar shi ma kiran sallah ɗaya ake yi. Zamanin sai na Uthman ne aka fara kiran sallah biyu. Shi kuma kiran sallah biyun da ake yi ba kamar namu ne yanzu ba, duka kiran sallah biyun a masallaci, a'a, saboda jama'a sun yi yawa, ana hada-hadan kasuwanci. Sai Sayyidina Umar sai ya tanadi wani gida a kasuwa ko a kusa da kasuwa da a je a kira sallah na farko a gurin, saboda kowa ya yi ƙoƙari ya je ya me ya shirya, kamar yadda Bahaushe yake cewa kiran sallan wanka. To a wani guri ne sai na Uthman a kasuwa ya tanadi mai kiran sallah da ya je ya kira. Sannan idan sai na Usman ya zo ya zauna akan mimbari kuma sai a sake kiran sallah guda ɗaya. To asalin yadda aka samu kiran sallah biyu kenan ranar juma'a. Ina ba da mun fahimta. In da ka irin na zamanin sai na Usman ka yi daidai, amma in ka saba ma zamanin na sai na Usman ba da a ce maka me ka yi ba daidai ba. In sai ka kira sallah biyu ranar juma'a, to kira ɗaya sai a tanadi wani gida a kasuwa je a kira irin na zamanin sai na Usman kenan. In sai na Usman ya zo ya zauna akan mimbari ana kira na biyu, to kai ma a matsayinka na limami in ka zo ka zauna kai ma limamin ka sai ya sake me ai ladani sai ya sake kiran sallah na biyu. Amma a masallaci guda a kira sallah biyu lokaci guda, ai lokaci daban-daban ranar juma'a, a kira na farko in liman ya zo a kira na biyu. A wannan ba ma zamanin manzo Allah ba, zamanin sai na wasu din ma ba haka ake yi ba. Ina ba da mun fahimta. In kuma da haka irin na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin sayyidina Bakar da Umar, ka kira sallah ɗaya shi ma ka yi daidai, shi ne ma ka fi yin daidai. Da mafi alkhairin shirya shine shiryan waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai za muke kiran sallah ɗaya, wanda ba sani ba su sani abin da ya sa muke kiran sallah ɗaya kenan. Ba mu wani kiran sallah saboda ba mu da wani gida a kasuwan da za mu je mu kira, kuma ba wani wanda ya tanadi gida ɗin. Sai za muke kira ɗaya, in liman ya zo ya zauna kan mimbari shi kenan an gama. Wannan shine dalilin mu. Kuma ko da an tanada ɗin ma, in muka ce dami na zamanin manzo Allah mun yi laifi?
Ba mu yi laifi ba. Wannan shine. Na'am. Malace fa mata kanu yusalluna sunna. Sannan idan haka ne, to ya suke yin sallar nafila din idan liman ya zo bayan ya zauna kan mimbari, an gama kiran sallah, su kira ai su yi sallar nafila raka'a biyu, wanda ba wani sabin da aka taɓa rotowa ya yi. Don haka idan liman ya zo ya zauna kan mimbari aka gama kiran sallah, wanda yake cikin masallaci ba ya zo ba, ba wani sallar nafilan da ake buƙata, kawai ya tsaya ne ya saurari huɗu ba. Shi wanda ya zo ne ya shigo masallaci, to yanzu kafin ya zauna manzon Allah ya ce ya yi sallar nafila raka'a biyu. Wannan ma umarni daga gurin manzon Allah sallallahu, kamar yadda ya samu wani manzon Allah yana huɗu ba, wani ya shigo masallaci sai ya zauna, manzon Allah ya ce masa, kai sallar nafila raka'a biyu? Ya ce masa, ban yi ba. Sai manzo Allah ya ce masa, tashi kai sallar nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce masa, in ka zo ka samu liman, in kun zo kun samu liman yana huɗu ba, ku yi sallar nafila raka'a biyu kafin ku zauna. A masaban Malikiya ne ake cewa ba sallar nafila raka'a biyu a lokacin da liman yake huɗu ba. A ga wanda ya zo masallaci, a masaban Annabi yana yi. Wannan kuma shine daidai, don gwada ka kuskurantar da kowane malami na kanka kuskurantar da manzon Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yin abu a ƙashin kansa sai Allah ya ce yayi. Insha Allah anan dan sai abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Na'am, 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 na'am. Shi ne da mu zo mu yi karatun gaba. Ya taƙaice dai ana yi in an idar da sallan Juma'a, da mu zo mu karanta ana yin sallan nafila raka'a huɗu, raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama. In an idar da sallan Juma'a a masallaci da ka iya yi. In limami ne kuma an fi son sai ya je gida. Iya, kamar yadda manzo Allah ya je gida bayan sallan Juma'a yakan yi sallan nafila raka'a biyu. Ga wanda ba liman ba, ya samu yayi abin da ya sauka masa na sallan nafila bayan an yi sallan Juma'a, sannan ba a gurin da ya yi sallan ba, sai ya canza guri ko ya yi makana. Ina ba da mun fahimta. Na, na'am, na'am, na'am. E, baka nan ne mun faɗi wannan a taƙaice. Tambayan da yake shine, wai idan liman ya huɗu ba na farko ya zauna, a lokacin da yake zaune daga ga wasu suna ɗaga hannu suna yin addu'a. Mun yi bayani cewa su suna ganin wannan hadisin da manzo Allah ya ce akwai wani sa'a a ranar Juma'a babu wani bawa namiji ko mace da ya roƙi Allah wani lokacin face Allah ya karɓi addu'ansa. To wasu malaman sun ce lokacin da liman ne ya zauna a lokacin da yake huɗu ba, wasu sun ce lokacin da ya gama huɗu ba, wasu sun ce lokacin da ya zauna kafin ya fara huɗu ba. Akwai maganganu sama da 10, amma dukkan maganganun ba su inganta ba. Abin da ya fi inganta shine in liman ya zauna yana huɗu ba, ai in ya zauna bayan ya huɗu ba na farko, sahabbai ba su daga hannu suna yin addu'a. Sannan lokacin da yake shirin gama huɗu ba din yake yin addu'o'i, sahabbai su ma ba su daga me, ba su daga hannu. A taƙaice ne ba a daga hannu a lokacin da liman ya zauna ya yi huɗu ba na ɓangare na farko kafin ya sake na ɓangare na biyu, ba a daga hannu wannan lokacin. Alhafiz bin Hajar al-Asqalani ya kawo bayanin a cikin Bulugul Maram. Wannan sa'a din shine bayan sallar la'asar har zuwa lokacin da rana zai faɗi. A wannan tsakanin ne ake samun wannan sa'a din. Ina ba da mun fahimta. Amma ɗaga hannu a lokacin da liman ya huɗu ba na farko yake zaune ga mamusu yana yin addu'a bai tabbata karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am. Wa alaikum assalam.
Shi wanda ba liman ba, idan bai samu ya yi nafilan a masallaci ba, ya zai?
Ko shi wanda ba liman ba ya samu bai yi nafila a masallaci ba sai da ya je gida, bai yi laifi ba, dai samu lada. Amma a babi ne na mustahabbi. Na ba in ma bai yi sallan nafilan bayan sallan juma'a bai da laifin komai, sai dai ladan da ake samu ne ga wanda ya bai samu ba. Na ba da mun fahimta. Allah ya samu dace. Wa alaikumus salam.
Mutum na wanda zai sami wannan falala ta wannan liman sai kuma ka samu masallacin ya cika.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani kuma za ka ga al'adar shi ne shi ya zauna a waje ko da masallacin bai cika ba.
Na'am.
Shi ya abin yake?
A kamar wani falalar rubutawa, a yan bai shigo babu, in dai bai shigo masallaci ba babu, ya samu masallaci ya cika ya zauna a waje, ai suna ƙofofin masallacin ne, ƙofofin masallacin ne mala'ikun suke, wanda ya shigo su rubuta, wanda bai shigo ba ko me ba za su rubuta shi ba kenan. Na ba da mata sai ya ci gaba da zamansa a waje abin shi. Kuma ana sa ga mutum ya zo masallacin juma'a da wuri, amma ba fa dai shigo masallacin ba, to ma ina ma to ya shigo masallacin mana, in ya shigo masallacin ya sallah nafila ya fita mana, ya je zauna wajen sa, ai an rubuta shi ne ko? To amma wani shi dai zo ma da wuri ba, amma dai zauna a waje ne. A wannan kuskure ne. Ba ana ce in ya juma'a juma'ansa bai ba ne, amma dai wannan gara basa ne da wannan bonus din ne bai samu ba. Ka san an rubuta da an rubuta sunanka a masu matsayi mai a aljanna baka sani ba. Shi dai manzo Allah ce mala'iku suna rubuta wanda ya zo na farko da wanda ya zo na biyu da wanda har lokacin da liman da ya zo ya zauna akan mimbari sai su rufe wa'annan takardun, kaga ba rubuta sunansa ba kenan. Gara basan da ake samu bai samu ba, sai ya shigo masallaci. Allah ya samu dace. To yanzu mutum da ya shigo masallaci a wannan masallacin wani ƙofa ne? In ya shigo wannan gate din ya shigo ko kuma yana kofofin? Shi ma abin tambaya ne ai ko? Na'am. Me kake cewa? Na'am. Na'am. Alif gaba ɗaya an rufe su kirif. Na wani mafi an rufe su kirif. Haka manzo Allah ya ce liman yana shigowa mala'iku su rufe takardar kirif. Ko ba wanda ya sai buɗe hannunsu, ko akwai wanda ya isa? Babu. Haka manzo Allah ya ce su sai su rarra takardar sai su ma zo saurari me hudubar liman. Shi kenan wanda ya zo baya bai shiga ba. Allah ya sa mu dace. Allahumma izzana bi zatil Islam. Kamar yadda muke ji a kafafen watsa labarai abubuwan da yake faruwa a wasu jihohinmu na har-haren da ake kai musu, wanda dukkan mai hankali ya sani an baka ce da wani abu ne ana son a yaki musulunci. Eh, duk mai hankali ya san wannan. An nemi yadda za a yaki musulunci an kasa. An bullo ta nan, an bullo ta nan, an bullo ta nan, an bullo ta nan, an kasa. Don haka mu musulmi mu sani ba mu da ƙarfi ba, ba mu da dabara sai mun koma ga Allah. Don haka mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da mahaliccinmu. Duk wa'innan hare-haren da ake kawowa da hare-haren da ake yi da kaza da kaza a shiga rigar musulunci ana yi, ba wani abu ne, wallahi a yaƙi musulunci ne, a yaƙi musulunci ne. Don haka ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai mun koma zuwa ga Allah. Mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah, mu roki Allah cewa duk wani wanda yake mai kawo matsala wa musulmi da musulunci, Allah ka san shi, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka ya Allah. Ya Allah ka yi mana maganin su. Duk wanda suke da masu kawo matsala wa musulunci da musulmi, Allah ya mana maganin su. Mu dage da wayannan addu'o'i, mu laƙana mu ayyamu, mu tare ayyamu, mu zaunar da su, mu gwada musu ga abin da ake, ga shirye-shiryen da ake, ga abubuwan da yake faruwa da musulunci da musulmi. Mu laƙana ma ya musu rinƙa yin addu'o'i. Da wannan ne in Allah ya tausaya mana, Allah ya ji kanmu, Allah zai kawar mana da wa'annan abubuwa da yake faruwa. Amma duk wanda ya ji abin da ya faru tsakanin jiya da shekaran jiya a wasu jihohinmu na arewacin Najeriya, abubuwa ne marasa daɗi, abubuwa ne na wanda baƙin ciki zai iya kashe mutum ma, damuwa zai iya halaka mutum.
Don haka mu sani addu'a shine abin da mu sa shi a gaba da gyara mu'amala tsakaninmu da Allah. Allah ba ya ɗora maƙiyan musulunci akan musulmi sai in su musulman ne suka ɓata tsakaninsu da mahaliccinsu. Don haka mu gyara alaƙa tsakaninmu da mahaliccinmu, sannan mu tashi mu ci addu'o'i, Allah subhanahu wataala zai yaye mana. Kuma mu yadda cewa mu ɗin masu laifin ne, ba wani wanda daga samansa har ƙasansa a wanke. Ni ina da laifi, kai ma kana da irin laifin ka, kowa yana da irin laifinsa. To mu gwada nadama mu ga wannan ayyukan da muka aikata marasa kyau ɗin nan, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah zai yafe mana, Allah subhanahu wataala zai ba mu zaman lafiya. Allahumma izzana bi izzatil Islam وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين. اللهم عليك بهم لأنهم لا يعجزونك يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.